Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 122. A yau za mu tashi akan tarihin jarumi Prakash Raj, wanda muka fi sani da suna Nagori. Prakash Raj jarumi ne wanda yake fitowa a cikin fina-finai kuma furodusa, sannan mai bada umarni. Haka kuma yana gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin a matsayin presenter, sannan yana bada umarni a cikin wasu fina-finai wanda yake fitowa da kuma wanda shi ya shirya a kamfaninsa. A ɓangare guda kuma Prakash Raj ya fito takarar ɗan siyasa, inda ya tsunduma siyasa, inda ya fito a matsayin ɗan majalisa amma bai ci ba. Jarumi Prakash Raj yana jin yare guda bakwai, a ciki dai akwai Kannada, Tamil, Hindi, Tulu, Marathi, Telugu da kuma yaren Turanci, abin da ya sa ya zama jarumin da aka fi neman sa ake masa laƙabi da Shanema, wanda zai yi wuya a ce jarumin yana zaune babu wani aiki a hannunsa. Prakash ya fito daga kudancin Indiya a yankin Kannada, amma alfanun jin yare bakwai da yake yi ya sa ya rikide ya zama a kowane ɓangare na masana'antar shirya fina-finai ta Indiya yana da kujera ta musamman, abin da ya samar masa da lambobin yabo barkatai. A cikin lambobin da ya samu dai akwai National Award guda biyar, Nandi Award guda takwas, Tamil Nadu State Film Award guda takwas, Filmfare Award for South of India guda biyar, SIIMA Award guda huɗu, Cinema Award guda uku da kuma Vijay Award guda uku. Abin da ya mai da shi shine kaɗai jarumi wanda ba jagorantar fim yake a matsayin jarumin fim ba, yana fitowa ne a matsayin mugu, ya fi kowanne yawan kyaututtuka. Prakash Raj ya fara fita a cikin wasu ƙananan ƙananan ɗauka na shirye-shiryen gidan talabijin da ake yi da kuma wasan daɓe da ake yi, wato stage, tun a shekarar 1986, kafin a shekarar 1994 ya fara fitowa a cikin wani fim da aka shirya shi da yaren Tamil mai suna Dude, inda fim ɗin ya fita da kafar dama kuma ya samar masa da ganewar fuska na farar ɗaya, inda 'yan kallo da daraktoci suka gane shi lokaci guda, abin da ya sa da ya fara shirya fim ɗin nasa na kansa ya sanya wa kamfaninsa suna da Duet Movie, don kuwa yana yawan maimaitawa da cewa ba zai taɓa mantawa da fim ɗin Duet ba. Prakash Raj ya fita a cikin fina-finai da yawa kuma a mabambantan halaye, sai dai mafi yawan rinjayen halayen da yake fitowa da su a cikin fim ya fi fitowa a matsayin tantiri kuma mugu, wato antagonist. Sai dai ayyukansa na farko-farko ya fito a cikin wasu fina-finai da ya jagoranci fim guda, kamar fim ɗin Iruvar a shekarar 1998, fim ɗin da ya fara samun lambar yabo ta National Film Award for Best Supporting Actor. Sannan ya fito a cikin fim ɗin Naga Mandala a shekarar 1999. Sannan ya sake fitowa a cikin fim ɗin Antahpuram a shekarar 1999 dai, wanda fim ɗin ya samar masa da lambar yabo ta Best Actor. Sannan ya sake fitowa a cikin fim ɗin Kanchivaram a shekara ta 2007, wanda shi ma fim ɗin an shirya shi ne da yaren Telugu, wanda ya samar masa da lambar yabo ta Best Actor a fim ɗinsa na farko da aka shirya shi da yaren Telugu. Sannan Prakash Raj ya sake fitowa a cikin wasu fina-finai a arewacin Indiya waɗanda aka shirya su da yaren Hindi, kamar fim ɗin Khaki, Shakti the Power da kuma fim ɗin Wanted da dai sauransu. Fina-finan da suka sama masa karɓuwa a arewacin Indiya, inda ya maye gurbin jarumi Amrish Puri wajen iya keta da kuma mugunta. Ya ci gaba da fitowa a cikin wasu fina-finai da aka shirya su da yaren Hindi, kamar irin su Sinsap, Dabangg 2, Singham, Mumbai Nero, Police Girl da dai sauransu. A ɓangaren ba da umarni, Prakash Raj ya ba da umarni a cikin wasu fina-finai kamar su fim ɗin Nanu Nanna Kanasu a shekara ta 2010, fim ɗin da ya samar masa da lambar yabo ta Best Director a wannan shekara. Sannan ya sake ba da umarni a cikin fim ɗin Doni a shekara ta 2014. Sannan ya ba da umarni a cikin fim da aka shirya shi da yaren Kannada mai suna Ogarana ne. Sannan ya ba da umarni a cikin fim ɗin da aka shirya shi da yaren Telugu mai suna Ulava Charu Biryani. A yaren Tamil ma dai, Prakash Raj ya ba da umarni a cikin wani fim mai suna Un Samayal Araiyil. A ɓangaren shirya fina-finai kuma, wato producer, Prakash Raj ya zama producer a cikin waɗansu fina-finai a shekara ta 2002, inda ya fara da fim ɗin Ɗaya. Har ila yau dai a ƙarƙashin kamfanin nasa ya sake fitar da fim mai suna Nam a shekara ta 2003, da kuma fim ɗin Azhagiya Theeyil a shekara ta 2004, Kandhanal Mudhal a shekara ta 2005, Poyi a shekara ta 2006, Mozhi a shekara ta 2007, da kuma fim ɗin Velli Thirai da Abhimanyu Nannun a shekara ta 2009. Yayin da fina-finan waɗansu sukan faɗi, waɗansu kuma sukan yi nasara, inda wasu har suka samar masa da lambobin yabo a kamfanin nasa da ya shirya fina-finan. Saboda tsawon tarihin jarumi Prakash Raj, za mu tsaya a nan, inda gobe za mu ƙarasa idan Allah ya kai mu. Ramas Azare kuke saurara.